Me yasa za a wayi gari yanzu kaga mata suna koki a gidan aure? Shine akwai mijin da tun da ya auri matarsa, tun ɗinkin aure da ya mata hayo bai ƙara mata ɗinki ba. Akwai su, akwai su. Kaga wannan ba daidai ba ne. Dole ka kula da cin matarka yadda ya kamata. Akwai wanda shi bai ma damu da cin abincin gidansa ba, zai dinga zuwa waje da yana zuwa ana fasa mai indomi da kwai. A yau da ya san abin da ya kawo a gidan ba alheri ba ne. Ba ka ita kuma matan sai ta ci wa lami. Daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. Da haka abubuwan nan suna da matuƙar muhimmanci ga mace. Duk namijin da ba zai iya kiyaye wa mace wayannan abubuwan guda uku ba, to auren shi da mace ba yi da amfani. Kuma bai kamata in an gane halinsa ba ya rabu da matarsa ta farko a sake ba shi aure. Na farko, kiyaye wa mace cinta. Duk abin da ka sani, kar ka yadda ka bar mace da yunwa. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza suke fita su yi hidima wa mata, su nemo musu abin da za su ci su rayu. Abu na biyu, kar ka yadda kai wa wasa da tufafin matarka. Domin yanzu da babanta ke ɗinka mata, yanzu da ka aure ta sai haƙƙin ya dawowa wuyanka, yanzu kai kamata ka yi mata ɗinki. Ka kiyaye mata wannan haƙƙin. Abu na uku, ka kiyaye mata haƙƙin kwanciyar aure. Shi ma wannan ana iya samun matsaloli masu yawa. So amma ka san su mata raki gare su. Sai ka ɗauka cewa su maza ba a zaluntar su a wannan fagen. Ƙwarai da gaske. Haka ne. Za ga sun fito social media, ni mijina baya gamsar da ni, ni mijina baya kaza baya kaza. Amma ba a lissafin matan kuma da ba sa gamsar da mazajensu. Akwai su ko babu? Akwai wata dalilin mijinta, dalilin ta mijinta ya kama zina. Saboda baya samun cikakken haƙƙi a wajenta. Kuma ta ƙi yadda ya ƙara aure, ta ce da kishiyar gida gwamnatawa gwamnata waje. Shikenan shi kuma da ta mai wannan hudubar, shikenan sai ta bashi certificate ɗin zuwa wuta kuma ya karɓa. Shi ya tafi waje, shi ma ya je kama neman mata. Madadin ya mata bore ya ce da in saba wa Allah gwamma in saba maki, sai ne yadda zai je ƙara aure ya samu mafita. Dan maza su ba sa magana, da ko kun bayanta su maza ba sa magana ne, amma ku je mafi yawa gidajen mu ana fama da irin wayannan matsalolin. Namiji zai iya neman matarsa so 10, da ƙyar ya dace da ita so biyu. Ana samu ko ba samu? Da ƙyar ya dace da ita so biyu, sai da ce ta gaji ko bacci ko wani abu, ba mata lokacinsa. A lokacin da tafi confident shine lokacin da ka yi mata kishiya. Yawa, to yanzu ka samu mafita. Amma in ta kadai ne, to astaghfirullah kawai. Sadaqallahu alazim. A'a, su maza ba sa faɗa ne ko? Shi yasa ba a jin nasu. Ku su mata da suke faɗan nasu ne ake jin nasu. Su maza ba sa faɗa ko? To ni gashi na ara bakin su na ci musu albasa. Eh, akwai su. Akwai macen da ba zai taɓa yiwuwa mijin ya kwanta da ita ba sai ya biya ta. Oh, okay, banda sadakin da ya biya ki? Ko kun bayanci abin da kyau? Akwai victim da yawa cikin maza, su kuma maza ba sa magana ne. Amma su mata da yake bakin su a buɗe yake. Da aka sai wata ta yi magana ko sai a hukunta mazan gaba ɗaya. Mace ita kaɗai za ta faɗi matsalan gidanta, amma sai a ce duk maza wai haka suke. Wallahi ba ku yi adalci ba. Wannan ina faɗin ɓangaren mata ne. Su ko ɓangaren mazan za ka iya samun mutumin da kwata-kwata bayi da lokacin matarsa, bai gamsar da matansa. A the second time kuma sai ya aure, sai ce zai ƙara aure. To shi kuma wannan wani jaki ne shi. Domin akwai wanda ta fito ta ce mijinta da wahala a sati ya je mata sau ɗaya da ƙyar, kuma in ya je din duka baya wani abin kirki. Kawai sai ta je wai an sa mishi rana zai aure. A to da me za ka yi aure? Ina lafiyar? Ta ce ye a to shikenan, astaghfirullah, sadaqallahu alazim. To ga hanya ita ta kama, shikenan sai ta fice. Kun bayyana abin da kyau? Sai aure ya mutu. A to ni baka gamsar da kuma ka karo ta biyu, to me kake kashe da zaka yi? To can bayan ya auri wancan, ita ma sai 2-0. Waccan ta gudu, wanda ba tawa ita wannan tana iya haƙuri da shi, amma dalilin wancan wannan ta gudu, ita ma wancan ta zo ta tada wayam ne, ita ma tawa. Akwai maza masu irin wannan dabi'a. Kwata-kwata babu alheri a cikin wannan.
Haka wanda yake zaluntar matarsa ta fuskan ciyarwa, yasa mutumin da ya fi samun albarka a gidansa da arziki, na rantse da Allah, shine wanda yake yalwata wa iyalansa. Ku riƙe wannan sirrin. Manzo Allah yake cewa khairukum, annabi ya ce mafi alherin ku shine wanda yake kyautata wa iyalansa. Annabi ya ce ni kuma na fi ku alheri wajen kyautata wa iyalina. Gidan da Allah ya fi zubo albarka da arziki da wadata, wallahi shine gidan da mai gidan ke kula da haƙƙin ciyarwa na ahalin wannan gida. Wallahi ka je ka gwada wannan albarkar da zaka samu, don hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah. Annabi ya ce mafi alherin sadaka da zaka bayar a duniyan nan shine loman da zaka sa a bakin matarka, shine abin da zaka bayar matarka ta ci da yayanka, shine mafi alherin sadaka, in ji manzon Allah. Amma kaga wannan matsa hannun da kake da baka bayarwa shi ke sa Allah shi ma ya riƙe hannunsa, domin ya baka ne arzikin da nasa da naka ne da nasu, sai ka ki bayarwa, me zai biyo baya? Sai Allah ya riƙe. Shi yasa ka je ka duba mutanen da suka fi zama cikin kunci da tsiya, su ne mutanen da suke kuntata wa iyalansu. Mutanen da suka fi zama cikin wadata da walwala su ne mutanen da suke sakewa iyalansu, suke bajewa iyalansu, suke sa iyalansu walwala. To wannan kaga wani formula ne da ya kamata ku gane albarkan gida na cika ne da wannan. Haka duk mai gidan da bai sakewa, Allah za ka tadda rayuwar shi a kuntace take. Kuma wala abin da ake nema ta aminci a zaman aure ba zai taba samu ba. Haka ka yalwata wa iyali, ran da Allah ya kawo kuɗi ka je ka siyo kaji a karya wuyansu. Ko ba haka ba? Abin da ya kamata ka yi kenan. A fita a je a yi shopping, a fita a je a shakata. Kar a zauna a gida wata rana a ce maka girkin ma yau ba za a yi ba. Ki zaɓi wani restaurant za mu je ne a je a ɗan ka lura. Amma ni na sha ganin za a ga mazaje masu aure sun je sun zauna a MSD. Ana ta karya wuyan kaji, amma iyalansu suna gida, kuma ƙarya ne baya kai musu. Ƙarya ne baya kai musu. Wani ma za a gan shi da 'yan mata, kuma ba auren su zai ba. Ita wancan da Allah ya ɗora maka in ka ciyar da ita za ka samu lada. Ita fa wannan in ka ciyar da ita banza ta ci fa, kuma baka da lada. Can in aka gama za ka ga namban ka kana cikin gara tiri, a cikin garorin ba kai ne na uku. Ko kuma bai ja ban da kyau? Eh. To kaga ashe yana da matuƙar muhimmanci irin wannan abin. Ibn Mas'ud ya ce yu'khazu bi yadil abdi aw al umma yawm al qiyama fayunada bihi fayunada bihi ala ru'usil khalaiq. Sai Allah zai riƙe hannun bawa da kuma hannun al'umma ko hannun al'umma ranar kiyama, sai Allah ya sa a yi kira. Fayunada bihi, sai a kira shi da wani suna ala ru'usul khalaiq, a gaban halittu gabaki ɗaya, haza fulanu bin fulan, sai a ce wannan wane dan wane ne. Man kana lahu alaihi haqqun, duk wanda ya san yana da haƙƙi akan wane, falyati ila haqqihi, to ya zo ya karɓa haƙƙinsa. Kai kaga wani tonon zilili, kaga kaman a nan duniya ne idan ka mutu sai a ce wa ke bin wane bashi, ba ka ke ba. A daidai lokacin da ake wannan lissafin, can kuma kana lahira, sadda Allah zai tashi kiyama sai kuma a sake maimaita irin wanda aka maka a duniya. A nan mutane ne suka yi maka suke cewa ina wanda yake da haƙƙi akan wane ya zo a biya shi. A nan kana da masu biya. Billahi allazi a lahira ba masu biya, kai kaɗai zaka biya. Sai a zo a aje ka a gaban mutane, duk halittu, duk ƴan unguwanku sai an tara su, duk mutanen da ka sani wala sai an tara su. Sai a ce wake da kun san wane? Eh, duk wanda yake da haƙƙi akan wuyan wane ya zo ya ba da jawabi a biya shi. Kana gana akwai wanda zai ɓoye? In dai yana da haƙƙi, yadda Allah ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi, kai guduwan nan da ake na lafiya ne? Ita fa wannan guduwan fa da kake gana an ce ranar da dan uwa zai guje wa dan uwa, kai ka san me dalilin guduwa? Kai ka san me yasa dan uwa zai guje wa dan uwansa? Ya guje mishi ne saboda haƙƙin dan uwan, kar dan uwan ya gan shi ya tuna da haƙƙinsa. In ya ga baban shi sai ya gudu. Wa ummihi wa abi, idan ya ga baban shi na maman shi sai ya gudu, saboda kar ya haɗu da baban, baban ya tuna da haƙƙinsa na uba akan dan, dan ya zo ya biya baban, sai ya gudu ya bar baban. Kamar yadda in wani na bin ka bashi, in ka gan shi sai ka gudu. Ba haka ba ne?
To a lahira haka za a yi. Yadda ka ga mutum in ya ci bashi zai guje wa wanda ke bin shi bashi saboda kar ya gan shi ya tuna da wa, ya tuna da bashin ya biya shi. Na rantse da Allah, a ran kiyama haka mutane suke guje wa yan uwansu saboda kar yan uwansu gansu su tuna da wani haƙƙi da ya rataya a wuyanka wanda baka sauke ba a nan duniya. Ba da akwai kallo ranar kiyama. Lokaci ko? Da haka kala sai ce fatafrahu mar'a an yakuna laha haqqun ala abiha. Malam, a ranan za ka ga mace tana farin ciki, tana fata ina ma da tana da haƙƙi akan babanta ya biya ta a yau. Yes. Eh? Au akhiha, za ka ga mutum na buri, mace tana buri ina ma da tana da haƙƙi akan ɗan uwanta. Ai kamar misali da za ka shiga talauci ne, sai ka kalla abokin ka ce na ma da ina banka bashi yau in fanshi. Ba a ce fatara mai tada tsohon bashi ba, ai haka ne. Da mutum ya ji bashi kawai fatara ta leko sai duba duba, kai wani ina baka 200 rana. Sai ce ai na biya ka. Oke, ka biya ni? Oke, to na manta ne. Kaga me yasa yanzu yake ne ba? Yana neman yadda zai yi tsira ne. To a ranar lahira za a wayi gari mutum yana burin ina ma da akwai Allah ya isan da ya tattara wa mutane yanzu ya fashi. Sai mala Allah ya isa tana da rana wallahi. Shi yasa Allah duk wanda kawai Allah ya isa ka adana kayanka. A ranar kiyama za ka nemi akwai kwasa. Kun bayyana abin da kyau? Shi yasa mu ba kowa za mu yafe mawa ba. A maganar gaskiya ne wala. To malam, in ayyukan mu suka yi karanci dan kiyama muka rasa a ciko fa. Ko ba ka ba? Akwai wanda za mu iya yafe mishi, akwai wanda ba za mu iya yafe mishi ba. Mu kaga shugaban Najeriya har abada ba za mu yafe musu ba. Wallahi ba za mu yafe ba. Ba wani shugaba a Najeriya da zan yafe mawa. Na rantse muku da Allah. Dukkan sai mun haɗu gaban Allah. Ba ku ne dosarai ba, ana magana suna zalunci kuna yafe musu? Eh, ko ba haka ba ne? Sai mutum ya gama mulki ya ce jama'a, kun san kurakurai da aka samu, da Allah ku yafe min. Sai ga mutane sun taru wasu ji tausayin shi. Ina biliyoyin da ka sata? Shi ma yana cikin yafiya? Eh? A ana yafiya kam da sake a ranar kiyama. Shugabannin Najeriya ba su cancanci yafiya wajen talakawansu ba. Saboda tun da aka kafa demokuraɗiyya a Najeriya har yau talaka bai san daɗi ba. Bare ma ya faɗa a kanta. Ba sai ka taɓa cin daɗin ba kake faɗa a kan shi. To ku ba ma ku taɓa cin ba. Har gobe ɗauke wuta ake yi a Najeriya. Eh? Jaririya ce ko? To, shikenan sun ce demokuraɗiyyar jaririya ce, renanta ake. Eh? An je lahira tukunna. Allah sai an je lahira. Eh. A ai ni ban hana ka yafewa ba, ka yafe. Amma mu ko sai mun hada gaban Allah. Allah za su yi wa Allah jawabi. Cutar da addini da suka yi, cutar da al'umma da suka yi, rayukan da aka kashe, duka a ƙarƙashin leadership nasu. To wa zai yafe wannan? Kai ka taɓa ganin yan kudu suna magana yafiya? Wato ku ne yan arewa sha wuya ko? Da kyau, Allah ya sa mu dace. To ina ga nan za mu tsaya saboda lokaci ya ce an ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan wajen insha Allah ta'ala, sai mu tashi sun makara ko fala ansaba minhum yawm bainahum yawma izin wala tasalu insha Allah ta'ala. Abinda muka fada daidai Allah ya fi bana abin ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe da ku baki dai. Subhanakallahumma hamdika,